من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك. السلام عليكم ورحمة الله. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Akhlaqul Musalli, wanda shine darasi na 18 a cikin wannan littafi mai albarka, a cikin wannan masallaci mai albarka na Umar bin Khattab da yake unguwar Jazaki a jihar Kano a Najeriya. Muna 10 ga watan Rabi'u Sani, hijira ta 1444, wanda ya daidai da 4 ga watan 11, miladiya ta 2022. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata muna kurakurai, muna tattaunawa akan kurakuran da suka shafi iqama, akhda'uhum inda iqama. Mun yi kurakurai guda biyar a wannan ɓangare idan ba a manta ba. A yau insha Allah za mu shiga kuskure na shida a wannan ɓangare: i'tiqadu man azzana wa huwa yuqimu. Wa ya'taqidu kathirun minan nas anna man azzana la budda an yuqima as-salata wa la yustahabbu al-iqamatu min ghayrihi, wa yastadilluna bima ruwiya 'an an-nabi sallallahu alaihi wasallam: man azzana fa huwa yuqimu. Wa hadha hadithun da'ifun la yaqumu bihi al-ihtijaj. Wa qala Tirmidhi أمانة وقال الترمذي أقبيه إنما نعرفه من حديث الإفريقي عبد الرحمن بن زيادة، وهو ضعيف عند أهل الحديث، وضعفه البغوي كما في المجموع والبيهقي في سنن الكبرى. واتفق العلماء على أنه يجوز إقامة غير المؤذن، واختلفوا في الأولوية. فقال الشافعي وأحمد: الأولى أن يكون المؤذن هو المقيم، واستدلوا بالحديث السابق. وقال الحنفيون وأكثر أهل الكوفة ومالك وأكثر أهل الحجاز وأبو ثور: لا فرق بين المؤذن وغيره، وهو المختار. Wannan shine kuskure na shida: itiqadu man azzana wa huwa yuqim, kudurta cewa wanda ya kiran sallah wai shi zai tada iqama. Wannan ba lalle ba ne, ba daga cikin sharadi a ce dole dole wanda ya kiran sallah shi zai iqama. In an samu wani sa yayi iqama, ba laifi ba laifi ba. Idan kuma shi yayi wannan ma abin da aka fi so kenan, amma ka azamto an kudurta cewa dole kamar iqama ba ta ba in ba shi yayi ba. Wasu na kudurta wannan. To shi da kudurtar cewa wanda ya kiran sallah shi zai tada iqama, wanda yana daga cikin kuskuren fahimtar wasu mutane a wannan ɓangare. Sai ya ce wa ya ataqidu kasirun minan nas, da yawa daga cikin mutane suna kudurta cewa anna man azzana la budda an yuqima salata, cewa wanda ya kiran sallah babu makawa shi zai iqama sallah. Wala yustahabbu al-iqamatu min ghairi, ba a san a yi iqama daga waninsa, ma'ana ba mustahabbi ba ne ba, abu ne mai kyau ba waninsa ya tada wani iqama. Akan samu uzuri, wanda ya kiran sallah alwalarsa ta warware, kuma za a tada sallah, dole sai a ci sai an jira shi, ko kuma wani dalili ya sa ya fita zai dawo, kaga wani zai iya tada iqama ba sai dai shi ba. To shi yasa sai yake cewa da yawa daga cikin masu mutane, wasu mutane sun ce wanda Ya kiran sallah babu makawa shi zai tada wannan sallah ɗin. Baya zamtuwa mustahabbi ga waninsa ya yi wannan iqama. Wa yasadilluna bima ruwiya an nabi sallallahu alaihi wasallam. Suna kafa hujja, suna kafa dalili da abin da aka rawaito daga Annabi alaihi salatu wassalam. Hadisin da yake cewa man azzana fa huwa yuqimu, wanda ya kiran sallah shi zai tada iqama. Hadisin Abdurrahman bin Ziyada ke. Yake cewa wa hadha hadisun da'ifu, wannan hadisi ne mai rauni, la yaqumu bil ihtijaj, kafa hujja ba ta tsayuwa da shi, ba a kafa hujja da shi, ya zama to a ce abin da za a riƙe ne a matsayin hujja, saboda hadisin yana da rauni. Wa qala Tirmidhi aqibihi, Imam Tirmidhi ya faɗa a bayan wannan hadisin, ya ce inna ma na'rifuhu min hadisi al-Ifriqi. Kadai fa wannan hadisin mun san shi ne daga wajen wannan mutum, hadisin wanda yake Ifriqi, shine Abdurrahman bin Ziyada, wa huwa da'ifun inda ahlul hadith, kuma shi mai rauni ne a wajen malaman hadisi, ma'abota hadisi suna raunata shi. Ko dai ya zamto abin da zai zamto hadisin mutum ya yi rauni, ko dai ya zamto ba shi da doubt, ba ta mu doubt, sannan kuma aka rasa abin da yake al'adala, rashin adalci na wannan mutumin, to sai a ce ba za a karɓi hadisin sa. Ko kuma rashin hadda, akan samu tashwishi, ko a sami ashak wal waham, a samu wahami wajen hadisinsa, ko daga baya kafin ya girma shekaru da suka zo sai ya samu wahami kuma sai yake cakuɗa wannan da wannan da wannan, sai a ce da ana karɓar wayarsa a da, amma bayan kuma ya tsufa ko ya samu rashin lafiya, sai a ce an daina karɓar hadisinsa. Kasirul waham ke, mai yawan wahami. Wani za ka same shi mutum ne mai adalci, mutum ne nagari, to amma abu ɗaya shi ne su'ul hifz, yana da mummunan hadda, ma'ana rashin hadda, rashin ƙarfin hadda ta hadisi, sai a ce to ba za a karɓi hadisin saboda wannan illa. Sai an haɗa wannan abubuwa gaba ɗaya ta kowane ɓangare, an zagaye maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ba za a taɓa samun shakka ba ko wani abin da yake na kuskure. Shi yasa ake tsanantawa kafin a karɓi ruwaya. To shi yasa ana aka ce wannan bawan Allah yana da rauni a wajen malaman hadisi kamar yadda suka faɗa. Wa da afahu al-Baghawi kama fil Majmu'. Sannan Imam al-Baghawi ya raunata shi kamar yadda ya zo a cikin al-Majmu'. Sannan wal Baihaqi shi ma a cikin Sunan al-Kubra, juz'i na 1, shafi na 30 da 340 da 81, shi ma ya raunata shi, shi Imam Baihaqi a cikin Sunan al-Kubra. Wattafaqa al-ulama'u ala annahu yajuzu iqamatu ghairi al-mu'azzin. Malamai sun yi ittifaki akan ya halatta iqamar wani mai kiran sallah. Babu saɓani na malamai, sun yi ittifaki dan wani wanda ya ba wanda ya kiran sallah ya iqama ba, suka ce wannan ya halatta, ba laifi. Waqtalahu fil awlawiyya, amma kuma sun yi saɓani a cikin wanda ya fi dacewa, aula ke aulawiyya, waye ya fi dacewa? Shin wanda ya kiran sallah shi ya fi dacewa ya iqama, ko kuma a'a waninsa ne ya fi dacewa? To sun yi saɓani a wannan ɓangare. Faqala Shafi'i wa Ahmad, Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad, Allah ya musu rahama, yake cewa aula an yakuna al-mu'azzin huwa al-muqim, wanda ya fi cancanta yayi iqama, ya tada iqama, shine wanda yayi wannan kiran sallah din. Wastadallu bil hadisi sabiq. Kai, za ka biyo ko kanka bai ta kuna kamar koya musu tarbiyya. Yana da kyau ana karatu ku zo dab da abin ba da goyi baya ko abin nan ko akwai girmama ilimi kamata ba. To suka kafa hujja da abin da yake na Imamu Shafi'i da Ahmad, wanda ya fi cancanta ya kasance Ya tada iqama shine wanda ya kiran sallah. Sun kafa hujja da wancan hadisin da muka karanta ko a hadisin sabiq na Abdurrahman bin Ziyada kenan. Faqala, sai yake cewa, faqala Hanafiyun sai suke cewa aksaru ahlul Kufa, da kuma mafi yawa daga mutanen Kufa, wa Malik da Imam Malik, wa aksaru ahlul Hijaz, da kuma mafi yawa daga cikin mutanen Hijaz, wa Abu Saurin da Abu Saur, suka ce la farqa bainal mu'azzin wa ghairi, babu bambanci tsakanin mai kiran sallah da waninsa wajen yin iqama. Wa huwa al-mukhtar, kuma wanda shine zababban kauli wanda ya fi dacewa, wanda aka malamai suka zaɓe shi, cewa babu bambanci wajen mai kiran sallah ya tada iqama da wani sai tada iqama. An gane ko? Su waɗancan Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad abin da suka faɗa su ma sa suka yi abin da ya fi dacewa, ba wai idan waninsa ya yi biyi ba. Sun magana akan al'aula kenan, wanda ya fi cancanta, wanda ya fi dacewa. Su kuma sauran malamai Hanafiyuna da mafi yawa daga cikin mutanen Kufa da Imamu Malik da mafi yawa daga cikin mutanen Al-Hijaz da Abu Saur suka ce babu bambanci tsakanin wanda ya kiran sallah da waninsa wajen cikin wannan kiran sallah. Wa huwa al-mukhtar, kamar yadda ya zo a cikin Addinul Khalis. Wanda shine kuskure na shida. Na bakwai, iqamatu salati wa hum yamshuna, ta da iqamar sallah a lokacin da suke tafiya. Wannan kuskure ne, babu nutsuwa. Ana so a samu tsayuwa, sai ka daidaita, ka fuskanci alƙibla, sannan sai ka fara ta da iqama. Amma wani yana hanya, kafin ya ƙaraso sai ya fara ta da iqama, kaga babu nutsuwa ke. Nara kasiran mimma yuqimuna salata, ya ce muna gani da yawa daga cikin mutane wanda suke tada iqamar sallah, yuqimuna ha wa hum yamshuna, suna tsaye da ita, ma'ana suna tada wannan sallah din a lokacin da suke tafiya. Aw ya'bathuna fi ba'd al-ashiya'i, ko kuma suna wasa a cikin wani sashen wasu abubuwa. Mutum yana wasa da wasu abubuwa, yana tada iqama, yana wasu abubuwa, hankalinsa bai nutsu ba, ba a cikin nutsuwa ba. Ragima annahu waqad ma'ana waqad istidarul lil qalbi, ya ce bugu da ƙari, wannan fa lokaci ne na halattu da zuciya. Waqad ma'ana waqad istidarul lil qalbi, lokaci ne da ya kamata a halattu da zuciya idan za a tada iqama, saboda za a shiga cikin sallah ne. Allah ya ce hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye salloli guda biyar ɗin nan da sallar tsakiya la'asar, wa qumu lillahi qanitin. Ku tsaya ga Allah qanitina, ai khashi'ina muti'ina ki. Kuna masu khushu'i, kuna masu biyayya ga Allah madaukin sarki a cikin wannan sallah. Kaga sai aka ce abin da yake magana a nan, lokacin da mutum zai yi iqama yana da kyau ya daidaita ya fuskanci alƙibla, domin lokaci ne da ya kamata a halatto da zuciya. Za ka shiga ganawa da Ubangijinka, yana da kyau ka nutsu. Wa qala Abdullahi bin Ahmad, Abdullahi dan Ahmad yake cewa qultu li abi, nace wa babana, ar-rajulu yamshi fil iqama, mutum ne a yake tafiya, ko kuma ya tambaye shi yake cewa ar-rajulu yamshi fil iqamati, shin mutum zai iya tafiya a cikin iqama, ma'ana lokacin da yake yin iqama zai iya yana tafiya? Qala, sai ya ce ahabbu ilayya an yuqima makanahu, abin da yake mafi soyuwa a gare ni shine ya tsaya a wajensa lokacin da zai yi iqama din. Ko Imam Ahmad ɗansa kenan yake ta to mahaifinsa ya tambaye shi me ya kamata, mutum zai iya tafiya yana yin iqama, yana iqama, yana tafiya, yana iqama, yana tafiya. Sai yake ta abin da ya fi soyuwa a gare ni shine wannan bawan Allah ya tsaya a wajensa tukuna, daga nan kuma sai ya tada iqamarsa. An gane ko? Wanda shi ne kuskure na bakwai. Kuskure na takwas shine iqamatu salati bi ghairi iznil Imam, tada iqamar sallah ba tare da izinin limami ba. To sai kaga mutane da yawa yan motoci Ko mutane ba a jira da zarar an ce wai an sa lokaci, misali ƙarfe 4 za a tada la'asar, sai a ce za a ba liman minti 5. To minti 5 ɗin na cika ba ƙari. Wani kama akan kaya yake, wani kama akan wuta yake, kuma sun manta da cewa jiran sallah ba ibada ne. Jiran sallah ladan sallah ake ba. Idan ka zauna a masallaci kana jira sallah ta zo a yi sallar, za a yi ta rubuta ma kana sallah, kana sallah, kana ba asara kai ba. To kaga yana da kyau. Kuma wannan magana da zai ana shine kuskuren yin sallah ba tare da izinin limami ba. Kun kuna kai kuwa? Wal iqamatu min haqqil imami. Iqama tana da ma'ana, tana da cikin haƙƙin limami. Fa yajibu istidanu, ya wajaba a nemi izinin idan za a yi. Wala yustahaqu an tuqama salatu biduni iznil Imam. Baya zamtowa mustahabi, baya zamtowa abin da ake so a tada iqamar sallah ba tare da izinin limami ba. Ba a so hakan ba. Liqauli Jabira bin Samurata radiyallahu anhu, saboda faɗin Jabir ɗan Samura, Allah ya yarda a gare shi, kana ya ce kana Bilalu ya azinu summa yumahilu. Sayyidina Bilalu bin Rabah ya kasance yana yin kiran sallah sai ya jinkirta. Ma'ana lokacin da ya kiran sallah zai yi jinkiri, ya jira, ya jira, ya jira. Summa yumhilu, sai ya saurara. Fa izara annabiyya sallallahu alaihi wasallam qad kharaja aqama salat. Idan ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, aqama sallah, sai ta da wannan sallah. To haka shi wannan bawan Allah sayyidina Bilal yake yi. To kaga mahallin sha sai aka ce Bilal yana yin kiran sallah, in ya kiran sallah sai ya saurara. To a jira, a jira shi ma ladabi ne daga cikin ladabin musulunci. Idan an sanya jagora an ce shi zai jagoranci, yana da kyau a girmama wannan jagoranci, a ba shi haƙƙinsa a matsayinsa na limami, a ƙara masa lokaci. Matuƙar dai wannan lokacin sallah ba wai fita zai ba, dan an jinkirta minti 5, minti 10 an ba shi ya shirya ya to ba laifi ba ne. Yau da kullum sai Allah. To saboda haka shi yasa aka ce sayyidina Bilal idan ya kiran sallah sai ya dan jinkirta ya saura. Fa idza ra'a annabi sallallahu alaihi wasallam qad kharaja, idan ya ga annabi sallallahu ya fito, aqama sallah, sai ta da sallah. Na tara shine salatu rajul bi ghairi azani wa iqamati. Sallan mutum ba tare da kiran sallah da iqama ba. Shi ma wannan kakan kuskure ne. Mutum yayi sallah babu kiran sallah babu iqama, kuma sallah ta farilla, ya ba wani babban al'amari. Yace kasirun minal musallina, da yawa daga cikin masu sallah, yusalluna salawatal fa'ita, suna sallatar sallolin da suka wuce. In aka ce fa'ita, ita ce sallar da ta wuce ka akan lokaci, za ka yi qada'i ɗinta. Kamar azahar ce da la'asar misali, ba kai ba sai bayan isha ko bayan magariba za ka yi su, kaga fa'ita kenan, sallar da ta wuce ka. To ya ce da yawa daga cikin masu sallah suna sallatar sallolin da suka wuce su, inda au inda ma yakunu ba'idina anil jama'ati, ko lokacin da suka kasance sun yi nisa daga jama'a ta mutane, ma'ana ba sa kusa da mutane, biduni azanin wala iqamati, ba tare da kiran sallah ko iqama ba, saboda hujjarsu shine sun yi nisa daga cikin mutane, ba sa cikin mutane, suna cikin daji misali, ko wani waje mai nisa, ba sa tare da mutane. To sai su ƙi yin kiran sallah, su ƙi yin iqama, sai dai su shiga sallah kawai. Wa hadha khada'u minhu, wannan kuskure ne daga gare su. Li anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, domin hakika annabi sallallahu alaihi wasallam qala li Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, ya ce wa Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, da ya gan shi ya kirawo shi suna tattauna, sai yake cewa inni araka tuhibbul ganama wal badiyata. Yace lalle ni na ga fa kai kana son dabbobi, ma'ana kiwon dabbobi da kuma ƙauye, kana son shiga ƙauye da dabbobinka kai kiwo.
To sai ba shi shawara yake ta fa idan kun tafi gana mika, idan ka kasance a cikin wannan dabbobin naka, ƙananan dabbobi su ne kana, aw badiyatika, ko a cikin wannan ƙauyen naka, fa azin bis salati, to kai ma'ana kai kiran sallah domin yin sallah. Kaga shi kaɗai fa, shi kaɗai ne a cikin daji, daga shi sai dabbobinsa. Amma manzo Allah ya ce in lokacin sallah yayi kai kiran sallah sannan kai sallah. Kaga wannan an shar'anta yin kiran sallah ko da mutum shi kaɗai ne zai yi sallah, sai ya kiran sallah ƙasa-ƙasa domin kada ya rasa wannan ladan kiran sallah ɗin da kuma ɗabbaka wannan ibada wacce take yana daga cikin sha'airul Islam, alama ta musulunci. Ibn Hajar yake cewa wa fihi, a cikin wannan hadisin abin da za mu fahimta shi wancan hadisin Abi Sa'id al-Khudri, annal azan al-fard kenan mandubu. Hakika kiran sallah wanda yake mutum shi kadai shine al-fard mandubun, ya halatta, abu ne da ya halatta a cikin shari'a, ay al-mustahabu shine mandub. Walau kana fi qafrin, ko da ko ya kasance a cikin abin da yake na ƙauye ne, a cikin ƙauye shine albadiya. Walau lam yartaj uduru man yusalli ma'ahu, ko da ko ba zai jira shi ne yartaj din ayyanta zirkina ko da ba zai saurari halartar wanda zai sallah tare da shi ba. Dama ai galibi kiran sallah zaka kiran sallah dan mutane su ji su taho ka jira. Bayan an kiran sallah yana da kyau a ba da lokaci, a dan ba da minti 5 minti 10 dan ma'amu su ma su zo su halarci wannan sallah ɗin. Hikimar kiran sallah kenan shine me? Ilanu bidukuli waqtis salah bi alfazin maksusatin, shine kiran sallah ko dan ana mana ana ilan, ana sanar da mutane shigar lokacin sallah da wasu lafazai wanda suke keɓantattu a shari'a, fi shar'i kenan. To a nan aka ce Imam Ibn Hajar yake cewa a cikin wannan yana nuna halaccin kiran sallar mutum ko da shi kaɗai ne, walau kana fi fakrin, ko da ya kasance a cikin daji ne, ƙauye kenan, walau lam yartaj uduru man yusalli ma, ko da ku baya jiran halartar wanda zai yi sallah tare da shi, yayi dai wannan kiran sallah. Li'annahu in fatahu du'a'ul musallina, ya ce falam yaftuhu istihbabu man sami'ahu min ghairihi. Istishhadu ne ko? Istishhadu man sami'ahu min ghairi. Yace li'annahu in fatahu du'a'ul musallina, domin idan addu'ar masu sallah ta wuce shi, mecece addu'ar da masu sallah shine za su bi shi su wannan addu'ar ko da sauransu. To idan wannan addu'ar masu sallah ta wuce shi babu su, tunda bai kiran sallah dama ba su, to falam ya fituhu istishhadu man sami'ahu min ghairi, abin da yake shaidar waninsu, ma'ana wanda suke za su ba da shaida ga wanda ya ji shi, ba zai rasa wannan ba. An gane ko? Shine falam yaftuhu istishhadu man sami'ahu, shaidar wanda ya ji shi ba zai rasa ta ba, min gairihim, daga wasu su waɗancan masu halartar sallah. Domin hadisin ba kuma ta ba a bayan an ce duk wanda ya kiran sallah ko idan mutum ya ji shi ko aljani ko dutse ko bishiya ko menene, face masa shaida a ranar alkiyama. To malam Ibn Hajar yake cewa idan ya rasa addu'ar waɗancan wanda za su zo su yi sallah tare da shi, to kuma ai ba zai rasa shaidar wanda ya ji shi ba, wacce zai ba da shaida a kansa a ranar alkiyama. Ga dabbobinsa ma za su ba da shaida, ga duwatsu, ga bishiyu, duk za su ba da shaida a kan wannan kiran sallar nasu. To hikimar da yasa aka shar'anta yin kiran sallah kenan ko da mutum shi kaɗai ne, kamar yadda ya zo a cikin Al-Fathul Bari, Fathul Bari kenan. Wannan su ne ƙarshen wannan kurakurai a wajen iƙama. A ɓangare na gaba shine akhda'uhum alqawliya inda al-iqami wal qira'a. Kurakuransu wanda suke furtawa ƙauliya kenan inda al-iqama, a lokacin iqama, wal qira'a da kuma karatu. To nan ma akwai wasu kurakurai da wasu daga cikin mutane suke gabatarwa lokacin gabatar da wannan sallah, ibada ta sallah. Na farko daga ciki wannan mala ya kawo shine at-talaffuz bin niyyati, furta niyya a wajen sallah. Wannan bid'a ne, kuskure ne. Ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da hujja akan cewa in zaka ibada sai ka ce nawaitu kaza ba.
Nawaitu salatu, misali shine kamar ka ce nawaitu salatu zuhur ko ada'an ko kuma qada'an, imaman ko kuma ma'amuman. Za ka yi magana cewa kai limami ne ko kuma ma'amum. Iktida'an za ka yi ko kuma za ka zamto kai ne mamu. Na yi niyyar yin sallar azahar, ada'i ce ko kuma qada'i ce, ko kuma ni ne mamu zan bi liman, ko kuma ni ne limam. Yace wal jahru bi niyyati khada'un, bayyana niyya kuskure, wa bid'atun kuma bid'a ce, muntashiratun wacce take yaɗuwa ko wacce ta yadu. Mutalaffazun biha min afwahihi, ma'ana min afwahi sawadil musallin al'azam. Yace furtata, ma'ana mutalaffazu biha kenan, furta wannan kalma ta niyya yana kasancewa ana furta ta daga cikin bakunan gungu mai yawa daga cikin masu sallah, al'azam mafi girma daga cikin yawansu, suna furta wannan niyya ɗin. Duna tamyizin illa liman salaka dariqal Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa tabi'a hadiyahu. Yace ba tare da tantancewa ba. Da yawa daga cikin masu sallah sukan furta wannan lafazin a niyya ɗin. Illa man salaka ko illa liman salaka tariqal Mustafa sallallahu alaihi wasallam, sai ga wanda ya bi tafarki ko hanya ta Mustafa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata bi hadiyahu, sannan kuma ya bi shiriyarsa, to shine ba zai irin waɗancan abubuwa ba. Wal jaharu wa tahrikul lisani sirran bin niyyati la yajibu wa la yustahabu bi ittifaqi ulama'il muslimin. Yace bayyana da kuma motsa harshe a sirrance wajen faɗan niyya baya zamtowa wajibi, sannan baya zamtowa mustahabbi ma a wajen ittifaqi malan da ma'ana da ittifaqin malamai na musulmai gaba ɗaya. Sun yi ittifaqi bayyana niyya da furta har ma'ana motsa harshe a sirrance, wannan ka bayyana a fili, wannan kuma a'a harshe zaka motsa ka ce na waita kaza ko a sirrance. To wannan baya zamtowa wajibi, baya zamtowa mustahabbi. Ittifaqin malamai na musulunci gaba ɗaya sun yi ittifaqi akan wannan. Idan ka zo sallah zaka ƙudurce a zuciyarka inna Allaha la yanzuru ila mi suwarikum wala aw ila ajsadikum ko walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Allah baya duba zuwa surorinku ko kuma abin da yake halittunku gaba ɗaya ko jikinku, sai dai yana duba zuwa zukata da ayyuka. Don haka Allah ya san abin da yake cikin zukata. Inna Allah huwa Allahu alimu bi zati sudur. Allah masani ne da abin da yake cikin zatin kirazan mutane. Ko ka faɗa ko baka faɗa ba, Allah ya sani, ya san abin da yake zukata. To saboda haka sai yake cewa bal inna fa'ilahu mubta'idun, ma'ana mubta'idun mukhalifun li shar'i. Yace bari ma dai wanda yake aikata haka, furta niyya da bayyana ta a fili da motsa harshe wajen faɗanta a sirrance, to ma'ana mubta'idun, mubta'idun ko mubtadi'un, mubtadi'un dan bid'a ne, sannan kuma mukhalifun li shar'i, ya saba wa shari'a. Wa yustahabbu ta'aziru, mustahabbi ne ma an so a yi masa ta'aziri, a tsoratar da shi, ba'adal bayani lahu, bayan an yi masa bayani, wal israri minhu, kuma ya nace akan wannan. An mai bayani an ce kuskure kake wani akan wannan abin da kake na furta niyya da motsa harshe wajen faɗan niyya, to za a yi masa, shugaba zai iya sa a yi masa ta'aziri ala fi'liha akan aikata wannan, saboda an mai gargaɗi, an tunatar da shi ya ki daina. Saboda me? Wala siyam idza aza man yusallima, musamman ma idan yana cutar da wanda yake sallah tare da shi. In ya zo sallah kusa da kai zai dame ka, ya maka tashwishi, kullum yana damun mutane wanda yake tsayawa kusa da su a cikin sahu, to a kira shi a mai bayani, in ya ƙi a hukunta shi. Wa zahaba ila qawli, ma'ana wa zahaba ila alqawli ghayru wahidin min ulama'il muslimin, sun tafi zuwa hazal qawl, ba ɗaya daga cikin ma'ana ghayru wahidin min ulama'il muslimin, Ba guda ɗaya ba daga cikin malaman musulunci sun tafi akan wannan zance na mai akan cewa a yi masa bayani, a yi masa ta'aziri wanda ya irin wannan al'amari. Idan ya ƙi, to sai a yi masa wannan ta'aziri din bayan masa bayani. To shine ba mutum ɗaya daga cikin malamai na musulunci ba sun tafi akan wannan ra'ayi, akan wannan zance, da yawansu sun tafi akan wannan magana. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama yake faɗa a cikin Zadul Ma'ad, yake cewa kana sallallahu alaihi wasallam idza qama ila salati, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya tashi zuwa sallah, qala sai ce Allahu akbar, wa lam yaqul shay'an qablaha, baya faɗa komai a kafin wannan Allahu akbar. Tun bayan an tada iqama kenan, iqama kawai ake, ana gama iqama sai ce Allahu akbar, sai ta da sallah, inji Imam Ibn Qayyim. Wa lam yaqul shay'an qablaha, baya faɗa komai kafin wannan kalma ta Allahu akbar. Wala talaffaza bi niyyati al-bat, sannan kuma baya furta abin da yake na niyya kwata kwata. Manzo Allah baya furta niyya, kawai yana tashi zai ce Allah. Wala qala usalli lillahi salata kaza mustaqbilul qibla arba'a raka'atin imaman aw ma'muman. Kaga wannan ai dogon bayani ne ko? Sannan manzo Allah bai ce ba usalli lillahi, ina yin zan yi sallah ga Allah sallah kaza, usalli lillahi salata kaza ko mustaqbilul qibla, ina mai fuskanta al-qibla, arba'a raka'at, rak'o'i huɗu ce wannan sallar, imama a matsayina na limami, aw ma'muma ko mamu. Duk wannan Imamu Ibnu Qayyim yake faɗa, bai faɗi wannan. Wala qala ada'an wala qada, bai ce wannan sallah zan gabatar da ita ne akan lokacin ta ba, wala qada ko kuma ramuwa ce, wala farda lokaci, ko nan ma bai faɗi cewa farlancin, ma'ana farlancin lokaci ba, ya ce ai za a yi ta ne a lokacin ta da ya faru ya zamto wajibi a gabatar da ita. Duk da bai faɗi waɗannan abubuwa guda 10 ba. Wa hadhihi ashru bid'in, ya ce waɗannan bid'o'i ne guda 10. Lam yunqal an ahadun qattun bi isnadin sahihin wala da'ifin wala musnadin wala mursalin lafazatun wahidatin minha albat. Yake cewa ba rawaito daga gare shi ba ɗaya daga cikin ko walam yanqil anhu ahadun qattun bi isnadin sahihin wala da'ifin wala musnadin wala mursalin. Ɗaya daga cikin mutane magabata ba wanda ya rawaito hakan daga gare shi da isnadi wanda yake ingantacce ko mai rauni ko musnadi ko mursali, a ce an samu lafazatun wahida, lafazi guda ɗaya, minha albat, daga cikin su kwata-kwata ba a samu ba. Bal wala an ahadin min ashabi, bari ma dai ba a samu daga cikin ɗaya daga cikin sahabbansa. Walasta hasanahu ahadun min at-tabi'in wala al-a'immatul arba. Sannan kuma ba su sanya shi ya zamto mustahabbi ba, abu ne mai kyau. Ɗaya daga cikin tabi'ai ko ɗaya daga cikin jagororin a'imma ɗin nan guda huɗu, na wannan shugaban mazhabobi guda huɗu nan, ba a samu daga gare su ba sun mustahabbantar da wannan, duk ba a samu. Kamar yadda Imam Ibn Qayyim ya faɗa cikin Zadul Ma'ad. Wa amma ma ya zahabu ilayhi ba'du Shafi'iyya, wannan an gama magana ko ba da yake cewa amma ma ya zahabu ilayhi ba'du Shafi'iyya min at-talaffuz bin niyya, amma abin da wasu daga cikin Shafi'iyya suka tafi akan furta lafazi na wannan niyya din, wasu daga cikin Shafi'iyya sun ce za a furta niyya. Wa yahtajjuna fi zalika bi qawli Shafi'i, suna kafa hujja akan haka da zancen Shafi'i lokacin da yake cewa a zancen nasa shine la yadkhulu fiha ahadun illa bi dhikri, babu wani ɗaya daga cikin mutane ya shiga cikinta, cikin mai kenan sallah, sai da zikiri. To kaga zikiri ya ce, menene zikiri? Sai suka ɗauka ai wannan zikirin shine niyya.
Malamai za mu ji bayanin Ibn al-Qayyim da kuma sauran malamai na Nawawi, suka ce wannan zikirin da ake nufi shine kabbara Allahu akbar kafin shiga sallah, ba wai wani zikiri da ake ba ko abu da ake faɗa. To sai suka kafa hujja su da ba su fahimci wannan magana tasa ba, da yake cewa kada ɗaya daga cikin wani daga cikin mutane ya shiga cikin wannan sallah illa bi zikirin, sai da zikiri. Wa huwa kada min wannan kuskure ne daga gare su. Qala Nawawi, Imam Nawawi yake cewa qala ashabuna, su waye ashabuna? Na Shafi'a ko? Suka ce galata hadal qalu, yayi kuskure mai irin faɗin wannan zance, wanda ya faɗi wannan zance yayi kuskure, yayi galabi. Walaysa muradu Shafi'i bin nudiki fi salati hadha, bal muradu at-takbir. Yace abinda Imamu Shafi'i yake nufi ba wai yana nufin a furta wannan niyya din a cikin sallah ba, kamar yadda wannan bawan Allah ya faɗa. Bal muraduhu at-takbir, abin da yake nufi shine kabbara, kamar yadda zuwa cikin al-majmu'. Muradansa abin da yake nufi da ya ce la yadkhulu fiha ahadun illa bi zikri illa bi takbir kenan. Kan wani ɗaya ya shiga cikin wannan sallah face sai yayi kabbara, kabbara harama ta shiga sallah bayan iqama kenan. To shine abin da Imam Shafi'i, an samu galabi. Imam Nawawi yake cewa kuskure ne daga mai faɗa irin wannan zance, daga gare shi kuskuren ya zo, ba wai abin da Imam Shafi'i yake nufi ba. Dan ya ce kan wani ɗaya daga cikin mutane shiga cikin sallah sai da zikiri, yana nufin kada ɗaya daga cikin masu sallah ya shiga cikin wannan sallah sai da kabbara ta shiga sallah. An gane ko? Wa qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim yake cewa wa inna ma garra ba'dul ma'ana wa inna ma garra ba'dul muta'arriqina qawl Shafi'i radiyallahu anhu. Yace wasu daga cikin wanda suka zo daga baya, mutaakhiri daga baya baya da suka zo, sun rudu da wannan zance na Imam Shafi'i radiyallahu anhu bis salati, a cikin sallah, wancan zancen da muka yi magana la yadkhulu fiha ahadun illa bi zikri. To wanda suka zo daga baya baya sun rudu da wannan zancen, inna ha laysat kasiyam wala yadkhulu fiha ahadun illa bi zikri. Ita sallah ba kamar azumi take ba, ba wani ɗaya daga cikin mutane zai shiga cikin ta face sai da zikiri. Abu da suka rubu da shi kenan. A gane ko? Fa zanna anna zikra talaffuzul musalli bi niyya. Sai suka yi zaton cewa abin da ake nufi da wannan zikirin shine mai sallah ya furta wannan niyya. Wa inna ma arada Shafi'i rahimahullahu ta'ala bi dhikri takbiratul ihram. Kadai ba abin da Imamu Shafi'i yake nufi da wannan zikirin shine takbiratul ihram, kabbara harama ta shiga sallah. Laisa illa, a gane ko? Laisa illa, babu komai face wannan, babu wata magana sai wannan. Abin da yake nufi shine kabbara haram. Wa kaifa yastahabbu Shafi'i amran lam yaf'alhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi salatin wahidatin wala ahadin min khulafa'ihi wa ashabihi. Yace ta yaya Imamu Shafi'i zai mustahabbantar da, zai ci abu ne mai kyau, wani al'amari zai ci abu ne mai kyau wanda manzo Allah sai bai aikata shi ba a cikin sallah ko guda ɗaya. Sannan ɗaya daga cikin kalifofinsa ba a samu sun yi ba, wa ashabi da sahabbansa, ta yaya to Imamu Shafi'i zai mustahabbantar da wannan? Wa hadha hadiyuhum wa siratuhum. Yace wannan shine shiryar su, ma'ana tafarkin su kenan, kuma shine sirar su, tarihin su gaba ɗaya. Fa in awjada lana ahadun harfan wahidan anhu fi zalika qabbalnahu. Sai yake cewa Imamu Ibn al-Qayyim, saboda tsantseni da tawazu nasu, ma'ana tawazu, yake cewa idan wani ɗaya daga cikin mutane ya samu harafi wanda yake guda ɗaya daga gare su, daga wakilan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko sahabbai ko khulafa'ur rashidin, idan ya samu wani harafi guda ɗaya akan haka, to za mu karɓe shi.
Ba mu sani ba, za mu karɓa an samu ingantaccen magana akan cewa sun yi haka, to za mu karɓa. Wa qabalnahu bit taslimi wal qabul, sannan kuma za mu fuskanci wannan al'amari ta hanyar miƙa wuya da sallamawa da karɓa idan har ya tabbata daga cikin ɗaya daga cikin waɗannan bayan Allah. Sannan sai yake cewa wala hadiya akmala min hadihim, babu wata shiriya wacce take cikakkiya fiye da wannan shiriya ta su. Wala sunnata illa ma talaqaw an sahibi shari'i sallallahu alaihi wasallam, babu wata sunna face sai abin da suka ɗauko shi, suka ciro shi, suka rawaito shi daga sahibu shari'i, ma'abocin shari'a sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ake kira sunna. Lokaci yayi? Eh, to na kana daga hannu ko ya cika tutu? To da ƙarshe za mu tsaya kan magana Imamu Shafi'i. A وقال الشافعي رضي الله عنه: الوسوسة في نية الصلاة والطهارة من جهل بالشرع أو خبل بالعقل. Imam Shafi'i yake cewa waswasi a cikin niyyar sallah da kuma tsarki, mutum ya dinga waswasi wai dan bai niyya a cikin sallah ba sai ya dinga waswasi, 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 da kuma tsarki, ya ce min jahal yana daga cikin jahilci bi shar'i da shari'a, ma'ana yana daga cikin jahiltar shari'a ta musulunci. Aw khabalin bil aqli, ko kuma lalacewa hankali, akwai matsala a hankalin mutum ke a samu wannan magana da ya faɗa, kamar yadda zo a cikin al'amru bil ittiba'i wa nahyi anil ibtida'i. To wannan shine magana ta Imam Shafi'i cewa a dinga samun waswasi a cikin niyya wata sallah. Asali ma niyya babu ita ko kulta niyya, kamar yadda muka ci, ka kudirce a zuciyarka zan yi sallah kaza saboda Allah, zan yi jami'i ko ni kaɗai ko a waye ko ramuwa ko zan gabatar da ita a lokacinta, Allah ya sani, ba sai ka furta ba, babu buƙata. Saboda haka sai ki ta wannan waswasi a cikin niyyar sallah da kuma yin tsarki, shi ma tsarki ana ganin suna ganin cewa in za ka tsarki nan ma sai ka niyya. To wannan yake cewa wannan jahiltar shari'a ne da kuma abin da yake kabalin bil akali, lalacewa hankali, ma'ana hauka kenan, shine aljunun. Wannan yana nuna alama ta hauka. A za mu dakata a nan sai lokaci na gaba. Abin da muka faɗa daidai Allah kuma mu lada baki ɗaya, wanda muka kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka taimake mu kuncin rayuwa da tsadar rayuwa da musibu Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki, Allah ka sauƙaƙa mana. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama. Mutuwa ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka fahimtar da mu abin da yake daidai ka ba mu ikon aiki da shi, abin da yake na kuskure Allah ka fahimtar da mu ka ba mu ikon guje masa. Allah ka dace da mu ka shirya da mu baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.